Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Babbar magana, labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da lamarin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janaral Abdurrahman Tchiani ya fito yake ta maganganu a kan yadda yake so ya bunƙasa tattalin arzikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a halin yanzu. Kuma mai sauraro, idan kana zaune a ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa ka san yadda a halin yanzu mutane da yawa suke goyon bayan shugaban ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani. Mai sauraro, a yanzu haka za mu kawo maka cikakkun rahotannin domin ka saurara ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin, mai sauraro, mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da yadda suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar, mutane da yawa sun bayyana ra'ayinsu a dangane da yadda mulkin ta yake kasancewa a halin yanzu. Kamar yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janaral Abdurrahman Tchiani a kodayaushe babban burinsa shine cewa ya ga cewa ya canza ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta samu ci gaba. Haka zalika ta zamto abin kwatance a gurin wasu mutane da yawa. Kamar yadda a yanzu haka kowa da yawa yake bayyana cewa wannan ci gaban da yake faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ci gaba ne wanda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake da hannu a ciki, domin kuwa yana ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da shawara mai kyau domin ci gaban ƙasashen. A yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji labaran kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.
Musoma da labaranmu a jihar Agadez, inda daga nashi waje gwamnan jihar Agadez, Janar Brigadier Ibrahim Mai Isa, tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya da ta hada da mai martaba Sultan na Ayir, suka gudanar da wata ziyara ta gani da ido a nan wato ofishin jami'an tsaro ɓangaren Duwan. Wannan kuma domin ƙarfafa musu akan wani aiki da suka yi na tsaron kasa na kama wa'yansu mugga da muggan ƙwayoyi. Hakan yasa aka bayyana su zuwa ga al'umma na wannan kasa ta ta Nijar. Abokin aikin mu na jihar Agadez, Ibrahima Sumaila, ya aiko mu da karin bayani a cikin wannan rahoto.
A cikin tsarin Operation Tsaron Ƙasa, jami'an tsaro na Duwankin Agadez, ma'aikata mai kula da larwai da binciken masu fasakwabri, sun samu sa hannu a kan kartuna 50 da ke kwashe da 'yan haɗiya wajen 375,000 da dunkule 28 na ganyen taba wiwi da litir 64,640 na man gazuwal da litir 3,000.
A yanzu haka dai sojoji 11 ne suka riga mu gidan gaskiya a ƙasar ta Nijar, wanda a yanzu haka dai kafafen sada zumunta ke ci gaba da rawaito abin da ya faru. Za mu tattauna ne game da waɗannan muhimman batutuwa. Kamar yadda kuka sani dai, matsalar tsaro ne yana ɗaya daga cikin babban matsalar da ke addabar ƙasa, a ci gaba da wato ainihin tataɓurza da shi mai wahalar sha'ani, wanda a yanzu haka Najeriya da Nijar da Burkina Faso da sauran ƙasashen Afirka sun shafe tsawon shekaru suna fama da wannan matsanancin matsalar tsaro ɗin, wanda a yanzu haka kowane ɓangare kuma na ci gaba da fafatawa wajen ganin ya kawo ƙarshe game da matsalar tsaro ɗin, amma dai abin ya ci tura. A wannan gaɓar ne za mu tattauna insha Allahu rabbi. Kar a manta dai, idan yau ka fara zuwa wannan tasha, a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Kamar yadda na faɗi a farko dai, kamar yadda kuka sani, ƙasashen Najeriya, Nijar, Mali, Burkina Faso, irin su Kamaru, irin su Chadi, duka suna fama da matsanancin matsalar tsaro ƙwarai da gaske wanda ya addabi yankinsu, kuma suna daga cikin wato ainihin wanda suka shafe shekaru da dama suna tataɓurza akan abu ɗaya, amma dai lamarin ya ci tura. Wannan shi ne kamar yadda na ce muhimmin batun da za mu tattauna game da matsanancin matsalar tsaro da ke addaban yankinmu. Amma bari mu fara karanta abin da wato ainihin kafafen sada zumunta suka wallafa game da abin da ya faru a ƙasar ta Nijar, inda suka ce wato a yanzu haka sojoji wato sun rasu a ƙasar ta Nijar a harin wato ainihin kwanton ɓauna da aka yi wa sojojin. Haka zalika aƙalla sojojin guda 11 ne suka riga mu gidan gaskiya, wanda yanzu haka suka rasa rayukansu a wani harin da kwanton ɓauna da waɗannan 'yan bindiga suka yi a wani yanki da ake cewa Ikade Malan a ranar wato Juma'a, wanda harin na zuwa ne daidai da lokacin da wato dakarun ke ƙoƙarin tabbatar da tsaro a yankin da ke fama da hare-hare na 'yan ta'adda a wannan yankuna. Haka zalika suka ci gaba da cewa rahotanni sun bayyana cewa sojojin sun fuskanci hari ne wato na bazata ba tsammani, wanda suka kawo musu wannan hari a wanda ya sanadiyyar asarar rayuka da jikkata wasu daga cikin wato ainihin waɗannan rundunar sojoji ta wato ainihin ƙasar Nijar, wadda ta tabbatar da wato ainihin afkuwar wannan lamari. Ma'ana jami'an tsaro da kansu sun tabbatar da faruwar haka a wannan wato ainihin gari. Suka ci gaba da cewa a baya-bayan nan dai wato jami'an tsaron sun tsana wato matsanta ƙwarai da gaske wajen daƙile hare-hare na 'yan ta'adda da kuma wato samar da tsaro a yankunan da duk matsalolin ke faruwa, wanda wato suka yi musu wannan wato ainihin kwanton ɓauna. Haka zalika a ranar Asabar aka gudanar da wato jana'izar sojojin da suka riga mu gidan gaskiya, wadda aka wato ainihin tabbatar da wato ainihin wato zuwan manya-manyan dakarun sojoji na wato ainihin ƙasar ta Nijar wajen wannan jana'iza da aka gudanar. Wannan shi ne abin da kafafen sada zumunta suka ruwaito game da faruwar wannan lamari. Kamar yadda na ce za mu ɗan tattauna kuma da kuma wato bayani game da wato irin waɗannan matsaloli, kamar yadda muka jero wasu ƙasashe da dama wanda yake har da ma wasu ma da ba mu wato ainihin faɗo ba a yankin Afirka wanda suke fama da wannan matsanancin matsalar tsaro ɗin. Haƙiƙa babu shakka ana fama da matsanancin matsalar tsaron da ya kai la haula wala quwwati, wanda kuma mun sani wato ba ƙaramin babban wato ƙalubale ba ne ƙwarai da gaske. Wato shi matsalar tsaro yana da wahala kamar yadda mun sha faɗi. A lokacin da ƙasa ce take ƙoƙarin za ta taso ko za ta yi wato ainihin wani gagarumin wato ainihin aiki don ta kafa kanta da kanta, to a wannan lokacin ne za ka samu a ɓangaren wato kuma wato waɗanda su ba sa son wato ci gaban ƙasan da kuma samar da nasarar ƙasan, da kuma wanda su ta wannan hanya suke cin abinci, su ma suke aiki tuƙuru wajen ganin sun samar da matsaloli ko sun haifar da matsaloli a wannan ɓangaren. To wannan ya sa za ka samu a kowane lokaci kullum za ka ga ana yin abun yana kamar ana tufka ne da warwara. Wato kamar misali waɗanda suke son su ga sun kawo ƙarshen matsalar tsaro ɗin suna ƙoƙari, amma kuma waɗanda ba sa so ɗin su kuma suna warwarewa. Wannan ya haifar da gagarumin wato ainihin tsaiko game da samar da matsalar tsaro a yankunan Afirka baki ɗaya, saboda akwai wasu ƙusoshi wanda suna nan su aikinsu kenan tuƙuru wajen ganin sun samar da matsala da haifar da fitina cikin al'umma da tashin hankali da dawwamar wannan ta'addanci a wannan yankuna tasu. To wannan ya sa za ka samu sai jami'an tsaro ko kuma gwamnati ka ga suna ta yin ƙoƙari, amma dai abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Yanzu misali ka kalli wato in ka ce ƙasar Nijar, Najeriya suna da wato ainihin kamar tsari na wato matsalar wato shugabanci saboda yanayi na lalacewa da sauransu. To ka kalli ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso, duk da haka, duk da himmarsu, wato a ɓangaren Najeriya abin da nake nufi shi ne.
A shuwagabannin za ka samu akwai wanda da su ake kashe mu raba game da ta'addancin, a jami'an tsaro da su ake kashe mu raba game da ta'addancin, a sauran manya-manyan sarakuna da masu faɗa a ji na gari ko na anguwa ko na jiha ko na local government ko na ƙauyuka, za ka ga da su ake wannan kashe mu raba da tattalin arziki da dukiyar da ake sata ɗin. To amma idan ka kalli misali kamar ƙasar Nijar, kamar Mali, kamar Burkina Faso, yana da wahala kai ka sani dai soja wanda yake kan soja a ce ya gaza ya ji daɗi a zuciyarsa. Kaga dole mai zai aiki bil haƙƙi da gaskiya wajen ganin ya yi ƙoƙari. To amma duk da ƙoƙarin waɗannan ƙasashen, kaga har ya zuwa yanzu matsalar tsaron har ya zuwa yanzu tana wato ainihin wahalshe su. To wannan na gwada maka irin kafin da waɗannan azzaluman suka yi, kuma dole bil haƙƙi da gaskiya sai kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin al'umma sun yi iya bakin ƙoƙarinsu na ba da gudunmawa. Ɓangaren gudunmawa ta addu'a, ɓangaren gudunmawa ta.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suka haɗe kansu. Kuma a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sun bayyana cewa wannan haɗin kan da aka yi shi ma zai taimaka wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin domin ta ci gaba da samun ci gaba. Duba da irin yadda kasancewa a yanzu haka ƙasar Nijar soja ne ke mulkin ƙasar, haka zalika a ƙasar Mali shi ma soja ne ke mulkin ƙasar, haka zalika a ƙasar Burkina Faso shi ma soja ne ke mulkin ƙasar. A halin yanzu mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da hakan. Kamar yadda yanzu haka mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu dangane da waɗannan labaran. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Amma kafin nan mai sauraro, muna ƙara tuna maka muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon dangane da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Wane fata za ka yi mai akan wannan mulkin da yake gudanarwa? Haka zalika me za ka iya cewa akan mulkinsa tun daga juyin mulki zuwa yanzu? Muna jiran amsarka a ƙasan wannan bidiyon. Kasance da mu a kodayaushe a wannan tasha domin samun labarai da ɗumi-ɗuminsu da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan kada ka manta ka danna mana subscribing. Sannan ka danna ƙararrawa domin ta haka ne za ka dinga samun sahihan labaranmu da ɗumi-ɗuminsu da zarar mun ɗora. Mun gode.